Doka ce hukumar Hizba ta sa a garin nan cewa a daina haɗa maza da mata a cikin babur ɗin adaidaita sahu. ‘Yan uwan musulmi masu tuka adaidaita sahu da suka fita suka yi yaƙi, suka yi faɗa, suka yi hayaniya, suka yi ta zage-zage a gidan rediyo, don me za a ce ba za a haɗa maza da mata ba a Kano? Sai ga shi dokar, masu dokar ko sun ji tsoro ne ko me, suka ce sun ɗan dakatar da ita. Musulmi a jihar nan a Kano, baladin Islami, garin musulunci, a ce kada a haɗa maza da mata a cikin adaidaita sahu, saboda fajircin da ake ya bayyana, shaidancin da ake ya bayyana, ana keta alfarmar iyalanmu da 'ya'yanmu a cikin wannan babur, a raba na mata daban na maza daban. Musulmi ne suka fito suka nuna ba su yadda ba. Kar ka zagi wani kafiri ko na arne, mu ne, mu ne. Sai gashi wai dokar, wai ana zancen wai ana magana, wai an ma dakatar da ita, an karɓi shawarwari a wajen wasu, an dakatar da ita. Kenan an ba da dama a ci gaba da fusa ta Allah. Allah wadarai da wannan abu. Kuma yanzu ku yan adaidaita sahu yadda kuke cikin wannan hali na haula'i, ana neman a rage ku wajen mutum kaza, ana cewa za a je a ƙone baburan ku a zuba su a cikin kaza, kuna neman ceto ne kun ku kama Allah, ku ce za mu bi Allah, ku tawassuli da wannan abu. A lokacin za ku fito saboda damsul basirati, ku yaƙi dokar Allah, ku ce yanzu ne za ku saba wa Allah. Wallahi tallahi, haɗa namiji da mace a babur, a irin wannan babur ɗin, billahi azimu haramun ne, bai halatta ba. Ana magana cewa ai akwai a mota, ai akwai a tasi, akwai a hais, ai taki mataki mataki ne. Amma wanne ne barnar su tafi bayyana? Wannan baburan nan ne barnar tafi bayyana, a fara yaƙarta. Yanzu ku ne za ku buɗe baki ku yaƙi wannan dokar a lokacin da kuke neman malamai su taimaka muku a muku addu'a a ƙyale ku, kada hana ku neman abincin ku, kada hana ku kaza. Muna kira ga hukuma, babu gudu babu ja da baya, a dawo da wannan dokar. Kuma 100% muna tare da ku, a yi aikin Allah, a taimaki gaskiya. Wallahi tallahi, idan aka ci gaba da saba Allah, Allah zai yi fushi da mu. Kuma wallahi ba ku san abin da Allah zai dora mana ba. Abin da za mu iya yi a jihar mu, mu musulmi ne, za mu iya, ba wanda ya sai hana mu. Mu ya mu mu ce ba za mu bi Allah ba. Shikenan an buɗe ƙofofi na shedanci, na tsiya. Ka ga yarinya budurwa tana makale a cikin babur, ƙugunta da ƙugun mai tuka babur ɗin nan suna haɗe, wani ya shiga an haɗa su an matse su, kafaɗarsa tana dannan kafaɗarta. Wannan shine daidai? Za ka ji daɗi mahaifiyarka ta je wani ya danne ta, ko ‘yarka budurwa ta je ta haɗa ƙirjinta da jiki da bayan wani, ko ya kwanta a jikinta? Akwai kima? Ka ɗauko matarka tana da juna biyu, ko matarka ta aure, baka da abun hawa, ka sa ta wani namiji ya zo ya makale ta. Wannan shi ne daidai? Wallahi ku tsaya ku taimaki hukumar Hizba. Aikin su kenan daman, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ku fito ku yi magana, ku ce kun goyi baya. Haka ake yi. Ba wai shiru a ƙyale su da wasu gauga'i na ba. Wajibi ne malamai su fito su yi bayani na gaskiya. A Kano, duk Afirka, billahi azimu Kano ta yi suna wajen addini. Kuma la ba ku so ku canza wannan sunan ba. Kai, duk duniya wallahi an san da Kano akan addinin musulunci. Canja ta za a yi bayan shedancin da ake ta kullo a shi abubuwa ga shi nan.